Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafar Aisha MB. Bangaren Amra kuwa tsintar kanta ta yi cikin wani daji na daban. Dajin ya yi shiru kamar babu komai a cikinsa. Iska ba ta kaɗawa, ganye baya motsi, kamar duniya ta tsaya cak. Amma Amra ba ta tsaya ba, ta ratsa cikin duhun da ba rana ke ƙirƙira ba, sai dai wani haske da ba a gani. Wato hasken zuciya da jarumtaka. Duk inda ƙafarta ta taka, ƙasar kaɗawa take yi kamar tana jin nauyinta. Bishiyoyi masu fuskoki sun lanƙwashe suna kallonta. Fuskar bishiyar farko da ta wuce tana da idanu uku, bakinta na motsi yana furta sunanta cikin raɗa. Wani tsuntsu ne ya faɗo daga kan reshe, amma ba irin wanda muka saba gani ba. Jikinsa na jariri ne, wani ɓangare kuma na kunkuru. Yana ta kuka da wani irin sauti. Nan ya nufo ta gadan-gadan. Amra ko ta ja gefe ta bar shi ya faɗi a ƙasa. Bata ce komai ba, sannan kuma bata firgita ba. "Na ji labarinki, ke ce ɗaya daga cikin 'yar wadda ta karya yarjejeniya wacce ta ɓata jininmu." Amra ta tsaya cak, a hankali ta ce, "Ban gane ba, ni fa na zo neman hujjoji na mahaifiyata ne, kuma ba zan fita ba har sai na samu, ko da kuwa zan bar wannan duniyar." Nan take ƙasar ta fara motsi, wasu fuskoki suka fara fitowa daga cikin ƙasa masu ido da baki. Suka ce, "Idan kika tsaya za mu ci zuciyarki, idan kika ci gaba kuma za ki fuskanci azaba da kuma ƙalubale daga wajenmu." Amra ta ɗago fuskarta, babu tsoro a tattare da ita, ta ce, "Gaba ɗaya rayuwata a daji na yi shi, don haka ba ku isa ku bani tsoro ba." A gabanta wata halitta ta tashi daga cikin ƙura, tana da ƙafafu guda huɗu, fuka-fukai biyu da fuskar mutum mai idon toka. Tana furzar da iska mai sanyi, ta nufi wajen Amra gadan-gadan, amma Amra bata ja da baya ba. Sai ƙara tsayuwar ta ma da ta yi a gurin, tana duban dajin ta ce, "Ina so ku fito dukkaninku ku gaya min inda hujjoji da dukiyoyin mahaifiyata suke." Nan take dajin ya amsa da ƙara mai girgiza, nan halittu suka fara firfitowa daga cikin bishiyoyi. Duk suna kallon Amra, mace ɗaya da ba ta da tsoro. Kallon ta halittun suka yi sannan suka ce, "Me yasa baki da tsoro? Me yasa zuciyarki ba ta rawa kamar ta sauran mutane?" Amra ta tsaya tana duban su ɗaya bayan ɗaya, sannan ta ce, "Domin an haife ni ne a cikin duhu, an raine ni a cikin daji, kuma na zamto rainon dawa. Sun koya min tsayuwa da ƙafata ko da duniya ta lanƙwasa. Tsoro bai da gurin zama a cikin zuciyata." Sannan ta ƙara matsawa ta ce, "Ku halittu masu tsoro, kun rayu a duhu, ni kuma ina rayuwa a haske. Na zo nan ne ba don komai ba sai don gaskiya, ko da na mutu a nan ba zan ji wani abu ba." Wani daga cikin halittun ne mafi girma, idonsa ya ɗan canza kamar yana jin wani sabon abin da bai saba gani ba. Cike da wata iriyar murya mai firgitarwa ya ce, "Kin shuɗe mana kamar yadda mahaifiyarki ta yi." Amra ta ce, "To ku kai ni inda hujjojin suke." Nan take dajin ya kaɗa, halittun suka buga ƙasa da ƙafafunsu, suka buɗe wata hanya daban sannan suka ce, "Ki shiga cikin wannan hanya ki ci gaba da tafiya, ba za mu iya nema miki ba sai dai ki nema da kanki." Suna kaiwa nan gaba ɗayansu suka ɓace ɓat. Ɓangaren Safira kuwa tsayawa ta yi a bakin ƙofar dajin, zuciyarta tana bugawa sosai. Cikin wannan daji mai cike da ababen tsoro take jin muryoyin da ke ɓoye da kuma abubuwan da ta kasa ganewa. Tsoro ne ya rufe zuciyarta, amma ta san dole ne ta shiga saboda ta zo neman abu ne mai muhimmanci. Shiga cikin dajin ta yi sosai, ƙafafunta suna tsalle da ƙanƙara a cikin ƙasa mai ɗumi. Cikin kowanne mataki da ta ɗauka, zuciyarta bugawa take yi. Wasu halittu ne masu ban tsoro suka fara bayyana, wasu ɗauke da gashinsa mai tsawo wanda ke kama da zaren wutar lantarki, wasu kuwa suna da idanu masu haske kamar na wata dabba mai ban tsoro. Nan halittun dajin suka zagaye ta, suna kallonta da idanunsu masu ƙarfi, suna gabatar da wani sauti mai kama da murmushi. Cikin wannan yanayi mai ban tsoro, Safira ta ƙara jin wani nauyi mai tsanani a jikinta. Tana ji kamar wannan dajin ba zai karɓe ta ba, duk da tsoron da ya mamaye zuciyarta, amma ta yi ƙoƙari ta motsa. Tana ƙoƙarin yin watsi da halittun da ke kewaye da ita. Nan dajin ya fara canzawa. Kowane guri da ta shiga nan take zai zama duhu. Halittun suka bayyana cikin yanayi mai ban mamaki. Wata dabba mai ɗauke da ƙafafu huɗu, wadda ta yi kama da wata dabba kamar abin hawa. Sai wata halitta mai jiki mai fata launin baƙa da kuma wani itace mai motsi da ya fara bayyana kamar jikin wata dabba. Safira ta tsaya, idanunta suna rufewa saboda tsabar tsoro. Nan ta fara jin motsi a cikin jikinta, wani abu da ke cikin zuciyarta ne ya bata ƙarfin zuciya. Duk da ta tsorata, sai kuma ta tuna da cewa tana da wata baiwa a kanta wanda yake bata damar motsa abubuwa daga nesa. Nan Safira ta ɗauki wannan damar, tana mai ƙoƙarin sarrafa halittun da ke zagaye da ita. Ta ƙara amfani da wannan baiwar da ita don juyar da halittun da ke cikin duhun daji suna karkatar da hankalinsu daga gare ta, amma wannan bai kawo ƙarshen tsoronta ba. Zuciyarta ce ta ci gaba da bugawa sosai, amma ta ƙudurta a ranta cewar tabbas wannan hanyar ba ta dawowa ba ce.
Ajiyar zuciya ta sauke ganin halittun sun ɓace ɓat, nan take ta fashe da kuka. Can ta hangi wani dutse, shi ba a ƙasa ba kuma ba a sama ba. Da sauri ta isa inda wannan dutsen yake, sannan ta ce, "Don Allah ku buɗe min hanya na koma, na fasa zuwa, na haƙura." Nan take wannan dutsen ya fashe da dariya, sannan ya ce, "Duk wata rai ta shigo nan ba za ta fita ba sai ta yi abin da ya kawo ta. Don haka ki ci gaba da tafiya, domin akwai tafiya mai tsawo yana jiran ki a gaba." Bubbuga kafar ta Safira ta yi a ƙasa kamar wata yarinya 'yar shekara 8 a sayin da ta tsugunna a kusa da dutsen ta ce, "Babu inda za ni muddin ba ku buɗe min hanya ba." Zara kuwa tsintar kanta ta yi a cikin dajin wanda ya cika da ganyayyaki masu aman jini, taɓe baki ta yi kamar ko a jikinta, a cikin zuciyarta kuwa fal yake da tsoro. Tafiya ta fara yi tana mai rera waƙa kamar haka: "Ba na tsoron abin da zai je ya dawo. Dajin duhu ko haske, ba ni da wani fargaba. Aljanu, ku zo ku tafi da ni, ni Zara ce, ba na jin tsoro." Daidai wannan lokacin kuwa wasu halittu suka bayyana kamar gajerun mutane, yayin da kansu yake tamkar ƙwallon mangwaro, babu gashi ko ɗaya, sai ƙyalli yake kamar silva. Nan take suka zagaye Zara. Binsu da kallo Zara ta yi, sannan ta kwashe da dariya ta ce, "Wai waye ga ban san ana yi ba? A cikin ni da ku wane ne zai daki wani? Dalla malamai, ku matsa ku bani na wuce kafin na yi bar da ku." Tsayawa suka yi ba tare da motsawa ba, sai faman huci suke yi. Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Wato dai ba za ku matsa ba ko? Ai kuwa zan yi maganin ku." Tana kaiwa nan ta cafke ɗaya daga cikin su, sannan ta riƙe kansa yayin da ta walwala hannunsa ta buga masa rankwashi a kai. Nan take wannan halittan ya kurma ihu. Dariya Zara ta kwashe da ita ce, "Gaskiya wannan kan naka akwai daɗin rankwashi, bara na sake," ta faɗa tana mai ƙara masa akan na baya. Tana gamawa ta cafke halittar nan ta fara wajijjiga shi tana jefa shi sama tamkar wani jariri, tana faɗin, "Kamo shi nan, kamo shi nan. Yaro ya ji hannu mai laushi ba kamar wanda ya saba ji ba," ta faɗa tana mai cilla shi sama tana mai faɗin, "Lilo da daɗi yaro ya faɗo ya karye a baya." Haka ta ci gaba da yi yayin da wannan halittar da take cillawa sama ya jigata. Da sauri sauran halittun suka ja da baya yayin da mamaki ya bayyana akan fuskokinsu. "Har ke wace ce da zaki maida mu abin wasa? Shin baki san ko mu ɗin su wane ne ba?" Ajiye wanda take lilo da shi Zara ta yi, sanan ta dube su ta ce, "Na sani mana. Ba ku aljanun wannan dajin ba, ai na riga da na san ku ɗin ba aljanu ba ne, inda gaske kuke aljanu ne, me zai sa a ce ina wasa da ku amma ku kasa yin komai? Kun ga dama na daɗe ban yi wasa ba, don haka ku zo mu yi wasa, kun ji?" Nan take gajerun aljanun nan suka fusata yayin da suka fara kai mata farmaki. Da sauri Zara ta kauce musu, cikin ranta kuwa tunani take yi ta inda za ta yi maganin su. Kallon su ta yi ta ce, "Wai ku menene matsalar ku ne?" "Ke ce matsalar mu. Idan har baki dakatar da wannan shirman kin kama gaban ki ba, to tabbas za mu koya miki hankali," cewar ɗaya daga cikin aljanun. Bin su Zara ta yi da kallo, daga bisani ta kwashe da wata dariya. Cikin ƙyalƙyale dariyar ta ce, "Wai ku ɗin kuma, ku dube ku fa, uban me za ku iya tsinanawa banda shirme? Wannan ƙatoton kawunan naku ma kaɗai ya ishe ku. Ku fara ji da matsalar ku tukunna kafin ku ce za ku yi magani na." Nan take aljanun suka dubi junansu yayin da suka girgiza kai, nan take suka fara rikidewa zuwa halittu masu ban tsoro. Da sauri Zara ta ja da baya ganin yanayin da suke ciki na ban tsoro. Tunanin ta ina za ta bullo musu ta shiga yi, sai dai gaba ɗaya ta rasa me ya kamata ta yi. Ganin sun fara yunƙuro inda take ne yasa ta soma ja da baya da baya. "Dama mun faɗa miki baki san ko mun ɗin su wane ne ba, yanzu kuma za mu nuna miki cewa bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne." Suna kaiwa nan suka yi yunƙuri tare da kai mata farmaki. Da sauri Zara ta tsugunna. Cikin mamakin su kuwa suka ga abin da suka tura mata bai yi tasiri a kanta ba. Kallon juna suka yi, nan suka shiga kai mata farmaki marasa adadi, amma a yayin da suke jifanta da shi kuma farmakin yake komawa kansu. Dubanta suka yi cikin murya mai matuƙar firgitarwa suka ce, "Ta yaya kika iya tsallakewa farmakin mu haka? Ke ɗin wace ce?" Murmushi Zara ta sakar musu sannan ta ce, "Ni ɗin Zara ce, kuma wannan kaɗan kuka gani daga cikin ƙarfina. Yanzu dai tunda kun tabbatar cewa ba za ku iya yi min komai ba, to ku zubar da makamanku ku taho. Mun zama abokai, kun ji 'yan albarka?" Shiru suka yi mata yayin da ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ki sani cewa wannan mafari ne na tafiyarki, ba wai ƙarshe ba. Ya kamata ki san da cewar tafiyar nan bata ƙare ba. Idan kin yi nasarar tsallakewa makircin mu, to ba za ki iya tsallake na shugabannin mu ba." Suna kaiwa nan suka ɓace ɓat daga harabar wajen. Taɓe baki Zara ta yi ta ce, "Tunda har na iya ji da ku, shugabannin ku ma Ba za su bani wani matsala ba, ta faɗa tana mai ɗorawa a tafiyarta. Amra kuwa tafiya ta ci gaba da yi ba tare ta dakata ba. Ganin ba za ta iya ci gaba da tafiya ba, yasa ta fara gudu tamkar wata barewa, sannan ta shiga hayewa kan bishiyoyi ɗaya bayan ɗaya. A haka ta ci gaba da tafiyarta har sai ta isa wani guri mai ban tsoro. Babu abin da take arba da su sai kwarangwal ɗin mutane wanda suka kwalalo idanuwa waje. Bin Amra suke yi da kallo tamkar wata abincinsu. Sauki ajiyar zuciya Amra ta yi, bata ankara ba sai gani ta yi waɗannan kwarangwal ɗin mutanen sun fara rikida zuwa namun jeji. Da sauri Amra ta dube su tana mai sakin fuskar ta ce, "Kada ku cutar da ni, ni ma ɗaya daga cikin ku ce, na girma ne a tsakaninku, kuma ina ganin ya kamata ku iya gane ni ɗin domin ni ɗin ‘yar uwarku ce." Bata ankara ba ta ga wata dabba ta taho da gudu domin kawo mata farmaki. Da sauri Amra ta buga tsalle tana mai kaucewa wannan farmakin. Ita ko Safira ganin ta ƙi tashi ya sa wannan dutsen ya rabu zuwa gida biyu yayin da hayaƙi ya fara fitowa daga cikin wannan dutsen. Nan take kunamu da ƙadangaru suka mamaye wajen suna nufin inda Safira take. Zaro idanuwa waje ta yi tare da ja da baya da baya. Nuna su ta yi tana mai faɗin, "Maza maza ku koma, ni ɗin ba abincin ku bace." Nan take suka fara hawa jikinta, da sauri ta fara karkaɓe su yayin da ta kurma ihu. Nan take ta fashe da wani marayan kuka. Ganin sun ƙi barin jikinta ya sa ta ware hannayenta, sannan ta yi amfani da ƙarfin ikonta ta shiga azabtar da su. Amra kuwa cikin rashin sa'a ɗaya daga cikin dabbobin ya buga tsalle sannan ya karce ta a baya. Nan take Amra ta saki azababbiyar ƙara. Faɗuwa Amra ta yi yayin da bayanta ya fara fitar da jini. Faɗuwa Zara ta yi a ƙasa yayin da ta ji bayanta ya yi mata wani irin raɗaɗi. Mamaki ne ya kama ta ganin lokaci ɗaya bayanta ya fara soma yi mata zafi. Ɓangaren Safira ma haka, kamar yadda Zara ke jin zafi a bayanta, ita ma haka take jin zafi da raɗaɗi. A can masarauta kuwa, shiga cikin ɗakin Mami mai martaba ya yi, ya tarar da ita a zaune ta yi tagumi, kallo ɗaya za ka yi mata kasancewar tana cikin damuwa. Har mai martaba ya zo ya wuce ta gabanta ya zauna, Mami bata sani ba, domin gaba ɗaya ta yi nisa a cikin damuwa. Binta da kallo mai martaba ya yi, sannan ya fara kiran sunanta. "Aisha." Sai a lokacin ne Mami ta dawo cikin hayyacinta. Nan ta dube shi da sauri ta ce, "Mai martaba, yaushe ka shigo ne?" "Ban daɗe da shigowa ba. Aisha, wai me ke faruwa ne? Na ga gaba ɗaya ba kya cikin walwala. Alamu sun nuna kina cikin damuwa ko?" Nan nauyar ajiyar zuciya Mami ta sauke sannan ta ce, "Idan na ce maka bana cikin damuwa to tabbas na yi maka ƙarya. Dama akan maganar Zubaida ne. Yarinyar na ga tana matuƙar son Suraj, kuma na yi wa Suraj magana ya ce ya amince. Amma abin da ya faru ɗazu ya sa ni a kokonto. Na ji yana ambaton sunan Zara, wannan 'yar aikin da na kawo. Ina tunanin fa ita yake so. Ba na so kuma na yi masa abin da ransa baya so. Na tambaye shi shin da akwai wacce yake so ne a zuciyarsa, ya ce min a'a. Hakan ne yasa na ce za a yi masa aure shi da Zubaida. Sai dai na ga alamu kamar baya son ta, baya so ya ɓata min rai ne kawai, shi yasa ya amince da batun Zubaida." Murmushi mai martaba yayi ya ce, "Ai ina ganin wannan ba wani abin tada hankali ba ne. Kar ki manta fa ke ɗin mahaifiyarsa ce, kuma kina da ikon yin dukkan abin da kike muradi a kansa. Tunda har da bakinsa ya furta miki cewar babu wacce yake so, ina ganin ai ba matsala ba ne ko? Ni nan zan sa a shirya bikinsa da Zubaida wannan satin mai zuwa. Gida, lefe ko sadaki, na san ba abin da zai gagari Suraj ba ne." Murmushin jin daɗi Mami ta yi ta ce, "Na gode sosai, ranka shi daɗe. Na san idan na sanarwa Zubaida wannan maganar sai ta fi kowa farin ciki." Mami ta faɗa yayin da ta kira wasu masu aiki a masarautar, sanin ta sanar da su cewa su kira mata Zubaida. Cikin ƙanƙanin lokaci Zubaida ta shigo cikin ɗakin da sallama riƙe a bakinta, yayin da ta saukar da kai ƙasa tana mai risinawa tamkar wata wahainiya. "Gani ranki shi daɗe." Murmushi Mami ta yi ta ce, "Ina da wani albishir da zan yi miki, yanzu ki fara shirye-shirye, nan da sati ɗaya za a ɗaura muku aure da ɗana Suraj." Washe haƙora Zubaida ta yi ta ce, "Na gode sosai, ranki ya daɗe, gaskiya na yi farin ciki sosai. Bara zan je na sanarwa da babana sai mu fara shirye-shirye." Ta faɗa tare da barin ɗakin, ji ta yi an janyo hannunta tare da shigar da ita cikin ɗaki. Da sauri ta ɗago idanuwanta don ganin wane ne. Nan suka haɗa idanu da Gimbiya Talatu. Kallon 'yan cikin ɗakin Zubaida ta yi sannan ta mai da kallonta kan Gimbiya Saratu ta ce, "Fulani, fatan dai lafiya ko?" Kallonta Samira ta yi ta ce, "Shin aure zaki yi ke da Yarima Suraj?" Girgiza kai Zubaida ta yi ta ce, "Eh mana, insha Allahu. Menene ya faru?" Inda ƙofar ɗakin yake Gimbiya Saratu ta nufa tare da rufe ɗakin sannan ta mai da kallonta akan Zubaida ta ce, "Wato tambayar mu kike yi menene ya faru bayan kina soyayya da ɗana Junaid?"
Furzar da iska waje Zubaida ta yi, ta riƙe ƙugu, sannan ta ce, "Wannan soyayyar baya kenan, kuma soyayyar shan minti muka yi da shi. Ni na yi soyayya da shi ne kafin na ga Yarima Suraj, amma bayan na ga Yarima Suraj ne soyayyar da nake wa Junaidu ta koma kansa." Jinjina kai Talatu ta yi ta ce, "Lallai kin shahara, wato so kike ki haɗawa da ƙaninsa ko? Ke daga gani shaiɗaniya ce, kasancewar mahaifinki ƙanin mai martaba ne, hakan ba zai sa idan mai martaba ya gano gaskiya ya ƙi miki hukunci ba, sannan daɗin daɗawa, ke kanki kin san da cewa Suraj ba son ki yake yi ba, kuma ki sani cewa ba zai taɓa son ki ba. Don haka tun kafin lokaci ya ƙware miki, ki yi gaggawar fitowa ki gaya wa kowa cewa Junaidu shine masoyinki wanda kike so ki aura, ba wai Suraj ba. Muddin kuma kika kuskura kika auri Suraj sannan kuka shigo gidan nan, to ki sani cewar tamkar kin shigo inda mutuwarki take ne." Dariya Zubaida ta kwashe da shi, sa'an nan ta dube su ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Wai me yasa kuka raina ni ne? Ita Zaran me yasa ba za ku yi mata hakan ba? Ai na ji labarin yadda ta saita muku zama a gidan nan. Da a ce ita ce a matsayina, kun isa ku ce za ku yi mata wata barazana ne? Ita kanta barazana ce, ballantana ku razana ta. Don haka ku bar ta da wani jijiyoyin wuya, domin kuwa aurena da Suraj babu fashi, tamkar an ɗaura ne, kuma babu wani mahaluki da ya isa ya dakatar da hakan." Ta ƙara she magana tare da sakin tsaki, sannan ta buɗe ƙofar ɗakin ta fice daga ciki. "Gimbiya, kada mu rabu da ita fa, mu koya mata hankali. Har tana da bakin da za ta faɗa mana abin da ranta yake so," cewar Samira tana mai kallon Saratu. "A'a, ki rabu da ita kawai, duk wanda ya ci tuwo da mu ai miya ya sha. Za mu nuna mata cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne." Jami'an 'yan sanda sun isa asibitin da Miss Laila take, yayin da suka nuna ID card ɗinsu kafin nan likitoci suka yarda su shiga inda Miss Lailan take. Tare da ita suka yi a ƙasa ta yi rubda ciki, kallon juna suka yi yayin da suka yi mata sallama. A hankali ta ɗago da idanuwanta tare da sauke su a kansu. Da sauri ta miƙe tare da ja da baya ta ce, "Su waye ku? Me kuke nema a gare ni?" Ɗaya daga cikinsu ne ya fara kwantar mata da hankali, sannan ya ce, "Mu ɗin jami'an 'yan sanda ne, kuma ba wani ne ya turo mu ba, face DPO, wanda a halin yanzu yana tare da mijinki da kuma ahalinki." Nan take ran Miss Laila ya ɓaci. Me kuma suke buƙata na yi musu bayan sun riga da sun juya min baya tun da daɗewa? "Ki yi haƙuri ki saurare mu, leta ne aka bamu domin mu baki, sannan bayan kin karanta an bamu izinin mu taho da ke garin Jigawa," cewar ɗaya daga cikin 'yan sandan, sannan ya ɗauko wasiƙar tare da miƙa mata. Karɓa ta yi ta zauna tare da karanta letar tun daga farko har ƙarshe. Sauke ajiyar zuciya ta yi yayin da ta kama letar nan tare da yagawa. Mai da kallonta ta yi kansu ta ce, "Ina mahaifin nawa yake? Mu je gurin nasa." "A halin yanzu yana garin Jigawa, ba zai yiwu mu je yanzu ba sai dai gobe, kuma dole sai an sallame ki daga asibitin nan sannan za mu iya tafiya," cewar ɗan sandan, sannan ya samu likitan tare da yi masa bayani. Likitan ya sanar da su cewa ba zai yiwu ya ba su Miss Laila ba har sai da amincewar Yarima Suraj. Washegar ranar Zubaida ta zo da mahaifinta da mahaifiyarta yayin da aka tada family meeting akan shirye-shiryen auren Suraj da ita Zubaidan. Shi kuwa Junaidu ko a jikinsa, domin yana da wacce yake so dama. Tare jama'ar masarautar mai martaba yayi yayin da ya sanar da kowa cewa za a yi gagarumin biki na babban ɗa kuma magajin wannan masarauta. Farin ciki wajen mutane abin sai wanda ya gani. Nan Junaidu ya sa aka raba invitation. Take labarin auren Yarima Suraj ya bazu a garin Kano. A ɓangaren Amra kuwa su ma ta yi sakamakon raɗaɗin ciwon da dabbar ta ji mata. A hankali ta buɗe idanuwanta ta ga gari yayi haske, alamun cewa gari ya waye. Zara da ke kwance yunwa ta addabe ta. Miƙewa ta yi tana mai kalle-kalle. Can ta hangi wata dattijuwa tana suya, sai dai bata iya ganin abin da dattijuwar ke soyawa ba, sakamakon ta kasance daga nesa. Da sauri Zara ta ƙarasa inda wannan dattijuwar take da sallama a bakinta. Jin ba amsa sallamar ba, ya sa ta kokwanto, basarwa ta yi ta ce, "Mama, nawa ne wannan ƙosan?" Murmushi dattijuwar ta yi ta ce, "Ai duk abin da kika ci a nan kyauta ne." Zaro idanu waje Zara ta yi jin cewar kyauta ne, ya sa ta baje a ƙasa, sannan ta sa dattijuwar ta zuba mata ƙosai a cikin faranti. Nan Zara ta shiga cin wannan ƙosan. Sai ta ci mai isarta sannan ta dubi dattijuwar ta ce, "Ina ruwa yake?" Nan dattijuwar ta ɗauko mata ruwa wanda ke cikin ƙwarya. Karɓa Zara ta yi tana mai yin bismillah sannan ta sha wannan ruwa. Gyatsa Zara ta yi tare da yi wa Allah godiya. Ta mai da kallonta kan matar ta ce, "Amma me yasa kike suyan ƙosai a nan maimakon ki je cikin mutane? Ai ina ga sai kin fi samun kuɗi ko?" Murmushi dattijuwar ta yi ta ce, "Ai ni ba mutum bace kamar kowa. Wannan ma ba ƙosai ba ne, idonki ne kawai yake nuna miki ƙosai." Binta da kallo Zara ta yi ta ce, "Me kike nufi? Yaushe ma kika fara suyan ƙosai a nan?" Amsa matar ta bata da cewa, "Ba yanzu na fara ba, domin yanzu aƙalla na kai shekaru 800 ina suya, kuma ƴan uwa suna siya. A kaf cikin mutanenmu ne kaɗai aka fi son suya ta domin na fi kowa iyawa." Dariya Zara ta kwashe da shi sannan ta ce, Ke da baki wuce sa'ar mahaifiyata ba, shine zaki wani ce shekarunki 800 sai ka ce tatsuniya? Murmushi matar ta yi ta ce, shi yasa na ce da ke ni ɗin ba kamar ku nake ba, domin ni ɗin aljana ce ba mutum ba. Zaro idanuwa waje Zara ta yi ta ce, na banu, kenan hakan yana nufin wannan ba ƙosai ba ne? Faɗa min menene waɗannan abubuwan? Girgiza kai matar ta yi, sannan ta rikida ƙosan ya koma asalin kashin ƙadangaro, yayin da ruwan kuma ya kasance na kwata. Nan take Zara ta fara kwarara amai. Babu abin da Zara ke faman yi sai amai, yayin da hawaye suka yi shaɓe-shaɓe akan fuskarta. Wallahi Allah ya isa na tsakani da ke, muguwa azzalima. Ta yaya zaki bani kashin ƙadangaru a matsayin ƙosai? Wallahi ba zan yafe ba. Zara ta faɗa yayin da gefe ɗaya na zuciyarta kuma yake ci gaba da tashi. Murmushi matar ta yi ta ce, ai ba ni na gayyace ki ba, ke ce kika kawo kanki da kanki. Kika ce kina son na zuba miki ko? Ni kuma da naji hakan yasa na zuba miki. Sannan ta ƙara da cewa, ai yayi daɗi ko? Na ƙaro miki ne? Nan take Zara ta ji kamar ta rotsa wa matar dutse a kai saboda takaici. A halin yanzu Zara ji take yi tamkar zuciyarta za ta fashe. Miƙewa Zara ta yi ta ce, Allah ya kiyaye na ci wannan ƙazantar. Ɗazun ma na ci ne kawai saboda na ɗauka ƙosai ne kuma na ɗauka ke mutum ce, amma kika yaudare ni da ƙosai, ashe ashe ƙazanta ne. Nan take ran matar ya ɓaci, a fusace ta ɓarar da komai na wajen tana huci ta ce, abincin namu kike kira da ƙazanta? Tunda haka ne dole ne sai kin cinye wannan kashin ƙadangaren tas. Zaro idanuwa Zara ta yi ta ce, in kika ga na ci abin nan to mai tatsina ya dawo duniya. Jin haka ya sa matar ta buga tafi, nan take wasu tsofaffin mata suka bayyana tare da igiyoyi a hannunsu. Da sauri Zara ta ja da baya tare da nuna su ta ce, menene kuke shirin aikata min kuma? Nan take wasu daga cikinsu suka kama hannun Zara tare da janyo ta sannan suka ɗaure ta a jikin bishiya. Dariya matar ta kwashe da shi ta ce, ba abincin mu kike kira da ƙazanta ba, to za mu ga ta yanda zaki kuɓuce mana. Matar ta faɗa tana mai ɗaukar kashin ƙadangaro. Taɓe baki Zara ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, haba fi sabilillahi, dan Allah kada ki yi min haka, wallahi zan mutu idan na ci wannan abin, kin ji ƙawalliyar roman jaɓa? Dariya matar ta yi ta ce, babu abin da zaki ce domin neman ‘yar uwata daɗin baki ta yi min har ta tafi duniyar ku. Har yau bata sake dawowa ba, yanzu aƙalla kwanaki 20 kenan. Kallon ta Zara ta yi ta ce, haba ƙawalliyar roman jaɓa, kwanaki 20 ai ba yawa za ta dawo, don Allah ki sa su kunce ni. A fusace matar ta ce, ba ina nufin kwanaki 20 irin naku ba, a namu duniyar shine kwanaki 20, amma a wajen ku na nufin shekaru 20 kenan. Zaro idanuwa waje Zara ta yi ta ce, kan bala'i, shekaru 20, cabɗe jan gaskiya ta daɗe kam. Nan take wani dabara ya faɗo wa Zara, ta sake murmushi ta ce, oh, wai kina nufin dama gurasa ƙawarki ce? Kallonta matar ta yi ta ce, ba gurasa ba ne sunanta, sunanta Farira. Ita ɗin ƙanwata ce. Shiru Zara ta yi a cikin ranta ta ce, ashe Farira ne sunanta. Ɗago da kanta Zara ta yi ta ce, ƙwarai kuwa na san Farira sosai a birni. Mun haɗu da ita ai, yanzu haka ma ita ce ta aiko ni zuwa gare ki. Sakin fuska matar ta yi da murmushi ɗauke akan fuskar ta ce, da gaske kike? Kina nufin kin haɗu da Farira? Amma ta yaya? Murmushi Zara ta kuma yi. Ta ce ki fara sakawa a kunce ni tukunna sai in faɗa miki. Nan dattijuwar ta saka aka kunce ta yayin da tsofaffin nan suka ɓace ɓat. Mi sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.